Sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 23 ga watan Yuliyo, shekara 2022, shekara ta miladiya. To yau maimakon mu karanta Muwatta, na ce ya kamata kamar da muka haɗu wancan sati mu yi magana kan hukuma, al-hukuma al-islamiyya. Ba wani abu ko ya kawo wannan maudu'i ba sai abubuwa guda biyu. Na farko, a cikin masu da'awa akwai wanda suke cewa wayannan hukumomi da suke a duniya, wayanda ba hukumomi ne na wanda suke akan ka'ida ta addinin Musulunci ba, bai halatta musulmi ya yi musharaka a cikinsu. Saboda haka kamar ƙasarmu Najeriya, bai halatta a yi rajista, bai halatta a yi zaɓe, domin ko hukuma ba islamiyya ba ce. Masu wa'azi a cikinmu. Na biyu kuma su ne wa'yanda suka wuce haka ma, suka ga bari su ɗauki makami su yaƙe musulmi da wayanda ba musulmi ba har sai sun kafa daula ta musulunci. Mun san da akwai wani Hizbut Tahrir, shi ƙoƙarin shi kawai ya amfani da hanyar laluma da ilmantarwa na mutane su ɗauki wannan ra'ayin cewa a dawo da khilafa, khilafa wato tsarin mulkin khilafa na musulunci, a tsaro a zo a dawo da shi, amma ta hanyar wa'azi da bin mutane suna ƙoƙarin nuna musu mahimmancin abun nan. To duk abin da ke kawo abubuwan nan rashin tsayawa ne da natsuwa a duba nusus na Kur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aqwalu salaf kan matsalar hukuma ta musulunci. Domin duk cikin abin da Allah ya umarni a yi shi, domin hukuma al'amarin mutane ne. Wallazina stajabu li rabbihim wa aqamu salata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Al'amarin mutane ne, hukuma al'amarin mutane ce. To duk cikin abin da aka yi umarni a yi, musulmi inda suka samu tangarɗa babu kamar hukuma. Domin ko abu ne ya ratayu da lada mai yawa a lahira da kuma fa'ida mai yawa a duniya. Saboda haka ana gwaggwariyo akan wannan hukuma, wani wanda ke mumuni yana neman ladatta, wani kuma yana neman duniya. Wa minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Shi yasa sai aka bi aka birkice. Saboda haka babu wani maudu'i ko ta ibada da Allah ya ce mu yi kaman saɓani da aka yi a cikin mulki. To kafin mu yi magana sai mun san mahiyar al-hukuma al-islamiyya. Ita hukuma islamiyya nan da ake cewa hukuma, hukuma Islam only Islam, wannan hukuma islamiyya ma mu fahimce ta mana, ita kanta hukumar mu fahimce ta. To kafin mu yi magana kan hukuma dole mu yi wata muqaddima. Saboda haka wannan muhadara, falaysat hadhihi al-muhadara mawdu'an lil bahth an tarikh al-khulafa wala siyar al-muluk, bal hiya tanzuru ila khilafati ka nizam al-hukm وما يليها من تعدد الخلفاء وسقوط الخلافة ونشوء الدول القومية على أنقاضها. Wannan muhadara da za mu yi ba mu zo muku da tarihin khulafa wanda suka zo bayan Annabi alaihi salatu wasalam wal muluk da labarin sarakuna da aka yi ta yi, ba shi ba ne maudu'in. Maudu'in shine muna so mu duba ita khilafan kanta ka wani tsari na mulki da kuma abin da ya biyo ta na cewa a da ɗaya ce sai kuma ta zama tana da yawa, khilafa Andalus, khilafa Baghdad, khilafa can, ta zama muta'addida har dai kuma ta zo ta faɗi, da kuma dauloli na ƙaumiyya, wato mutane su ce kowane yanki, Misrawa su yi daula, mutanen Jazirar Arab su raba kansu su yi daula, mutanen Yaman su yi daula, mutanen Najeriya su yi daula, kowa ya daular shi daban-daban. Sai mun bi wannan mu ga me hukuncin musulunci a cikin wayan abubuwa duka.
To mu sani fa, cikin muqaddiman Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Muslim ya rawaito daga Abu Huraira, bada al-islam ghariban wa sayaudu kama bada ghariban fatuba lil ghuraba. Musuluncin nan ya fara bako, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce zai sake dawowa bako. Ya'udu ghariban, ba wai musuluncin zai sake dawowa ba ne daga farkon shi har yadda yake, a'a, ya zo bako a cikin al'umma, haka zai zo ya zama bako cikin al'umma. Saboda haka ana bushara ga waɗanda suke baƙi a zamanin da zai zama bako, wato masu riko da shi za su zama baƙi a cikin mutane. To wannan ya nuna kenan musulunci zai dawo yadda ya fara. Ya fara aqida, tauhidi, sannan ibada, sallah, shine addini. Buniyal islam ala khamsin: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqami salati wa ita'iz zakati wa hajjil bait man istata'a ilayhi sabila, da kuma sawm Ramadan. Ko an gina musulunci, addinin musulunci akan abubuwa guda biyar. To wurin kafa shi ya tsayu ya miƙe yana buƙatan daula. Daula shine a samu shugaba, a mai mubaya'a, a yi gwamnati. Ita gwamnatin nan ita ke tsare addinin nan, domin za mu zo insha Allah daga baya a yi maganan kulliyatul sit ko kulliyatul khams, abubuwan da ya kamata gwamnati ta tsare. Saboda haka musulunci ya fara addini, sannan kuma daula ta fito daga cikin shi tana tsare shi, sannan daga baya daular kuma za ta zo ta yinka faɗa da shi, sai daga baya kuma Allah ya zo ya rusa daular, sai ya dawo addini shi kaɗai ya rage ba daula. Lokaci zai zo addini ba daula. To ya kamata mutum kowane lokaci ya san a wani zamani yake. An ruwaito daga Anas yake cewa la taqumu sa'a hatta la yuqalu fil ard Allah Allah. Abubuwa za su lalace su lalace har Allah ma ba ambata. Yanzu da za a yi girgizar ƙasa a wani wuri, sai ku za ce a'a, to ai wannan ne da kaza da kaza ya faru, za a tuna Allah ne yi ta? An fara mancewa da Allah. Komai za a jingina shi zuwa sababin shi, ba za a jingina shi zuwa mai Allah ba. Yanzu yan kidnapper sun dame mu, abubuwa sun dame mu. Akwai wanda ya taɓa tunanin cewa me muka yi wa Allah ya turo muna bala'i? An yi taɓa tunani? Sai da ce a'a, ana zagin wayansu. Kun san Allah ya turo su? Wa huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an fa yudhiqa ba'dukum ba'sa ba'd. Mutane ne suna cikin daji, Allah ya ba su ƙarfi da zuciya da makamai da hikima inda za su zo su azabta al'umma. Kun taɓa tunanin daga Allah yake? Har mu ce me muka yi don mu tuba? An fara mancewa da Allah. Mutane tsammani arziki na wurin Allah, suna amani izza na wurin, suna duniya, komai yana da asbab banda Allah. Saboda haka fa in ba a mance da shi kullum ba, amma dai an fara mancewa da shi. Wata riwaya an Anas shi kuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqumu sa'a ala ahadin yaqulu Allah Allah. Za zo da zai ce Allah. Kai wata riwaya ma wani mutum zai tashi ce kai adraktu aba'i yaquluna Allah Allah ma adri ish. Na ga fa iyayenmu suna cewa Allah Allah, me wai suke nufi ne da wannan Allah? Wato duniya na tafiya, addini na karewa. An Abi Huraira qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqumu sa'a hatta yuqbadu al-ilm, za ɗauke ilimi, wa takthuru zalazil, wato abun nan girgizar ƙasa ta yawa, wa ya taqarabu zaman, lokaci zai kusanta, yan abu kaɗan zaka ji wata ɗaya ya ƙare, shekara ɗaya ta ƙare. Wa tazharu fitan, fitina iri iri ta bayyana, wa yakthuru al-harj, sannan kuma kisa, wa huwa al-qatl, al-qatl, kisa zai yawa ƙarshen zamani, hatta yakthuru fikum al-mal fa yafid, amma kuɗi zai yawa, arziki za ta yawa. Duniya yanzu arziki ya yawa, banda mu nan a arewa wani matsala ce kawai. Kun san inda ake alwala, in mutum alwala ba wani lokaci wani abu zai ko gashi ko wani abu ya toshe wurin majaral moya ba ko?
Me yake ruwan sai ta me? Dan wani abu ya toshe shi ko? To mu dukiyar ce, abinda zai kawo mana dukiyar waɗannan abu ne kawai ya je ya danne ta. In ba haka ba duniya cike take da me? Mutane abinda suke kuka yanzu, kitse ya musu yawa jiki don ƙoshi, ba yunwa ba. Kitse. Saboda haka muna cikin zamani na dukiya. Wani Abdullahi bin Mas'ud annabi sallallahu alaihi wasallam la taqumu sa'a illa ala shirarin nas. Mafi sharrin mutane, shirarin su ne tashin kiyama za ta zo a kansu. Sannan a cikin hadith Muslim, wato bayan yaƙin da za a yi da Dajjal wa kharabar duniya, duniya ta lalace. A cikin wannan hadisi mai tsawo wanda Muslim ya rawaito shi ya ce thumma yuqalu lil ard, bayan ƙari yaƙin Dajjal an duniya ta lalace, sai a cewa duniya an biti, wato ki fitar da samarati, 'ya'yan itacen ki, wa ruddi barakatiki, albarkan ke dawo, wato zai arziki. Fa yawma idhin ta'kulu isabatun min ar-rumana. Rumman wani icce ne, dan abun nan 'ya'yan icce ne. Lokacin mutane za su ci daga rumman, wa yastadhilluna bi qihfiha, hatta kwalfan rumana, dan girman rumana har za in yin kamar lema da shi. Wa yubariku fil risil, haka nan risil qati'a, wato shanu ko awaki ko raƙumma za su yawa, za a yi albarka cikin su. Hatta alliqaha min al-ibil, yanda za ta tatso raƙumi ɗaya, la takfil fi'am min nas, zai ishi mutane masu yawa, fi'am mutane masu yawa in an tatso nonon raƙumi. Wal liqah min al-baqar, haka nan tatso saniya, la takfi qabila, in akwai kabila za ta kamar an shanu haka duk ta ishe su minan nas. Wal liqah min al-ghanam, wadda za ta tatso kuma daga awaki, la takfi fakhid minan nas, mutane za ta ishe su. Wato wayannan nusus suna buƙatar fiqihu. In mutum ya ce wato wayannan tanabbu'at ba kharitatu tariq ba ne, road map, a'lam ne, a'lam akwai bambanci. In mutum ya baka map ya zana maka kamar Google Map ɗin nan, kana so ka je Zaria, in ka kunna shi zai kai ka har Zaria, kana bin road, ya ce ka yi dama, ka yi hagu ko? To tanabbu'at ba haka suke ba, alamu ne ake kakkafawa kan hanya. Lokaci na zamani na zuwa sai a ga alama, lokaci na zamani sai a ga alama, alamu ne, amma hanya zuwa alamun nan babu ita. Saboda haka wanda ya ɗauki wayannan hadisan ya ce zai fassara su kamar road map, zai ɓace. Amma wanda ce zai ga alamun da ya kunsa, to sai Allah ya bashi basira sai ya gane wasu abubuwa. Wato dukiya za ta yawa, abinci zai yawa, madara za ta yawa. Yau in ka je kanti ka ɗauko madarar gwangwani, wasu shanu ne aka tatso. Akwai madarar gwangwani da za ta iya ciyar da duniya gaba ɗaya. Daga me aka ɗebo su? Daga dabbobi. A lokacinsu ba su da yawa haka. To fa bainama hum kazalik, ana cikin irin wannan hali na jin daɗi, iz ba'atha Allahu rihan tayyiba, sai Allah ya aiko ta iska mai daɗi, fa ta'khudhuhum tahta abatihim, sai ta kama mutane ta hamattansu, fa taqbidu ruha kulli mu'min, duk mumuni sai ta ɗauke ran shi, mumuni ya mutu, wa kullu muslim, da wani wanda ya musulunta, wa yabqa shirarun nas, wanda za su rage mafi sharrin mutane, ya taharajuna fiha taharujul humur, suna zina kamar yadda jaki ke zina. Fa alaihim taqumu sa'a, akan su ne za a zo mutane zina kawai ake yi, ba mai imani, dan duk mai imani musulmi Allah ya ɗauki kanshi. A cikin Mustadrak shi kuma wannan dai abun mawqif din shine summa yusra'ul mautu fil mu'minin, Allah zai gaggauta mu'minai su ta mutuwa. Fala yabqa mu'min, mu'mini ba zai rage ba. Fa yaqulu al kafir, sai kafiri a wannan zamanin sai ya ce qad kunna mar'ubin, kai mun kasance muna cikin tsananin tsoro, minal mu'minina, daga mu'minai, falam yaqa minhu ahad, amma yanzu ba wanda ya rage a cikin su, wa laysa tuqbalu minna tauba, kuma gashi kuma mu kafurai ne ma, ko mun nemi tuba ba a karɓa. Saboda haka fa yataharajuna fi turuq, sai su fara zina a hanyoyi, taharujul baha'im, kamar yadda dabbobi ke zina suke saduwa.
Thumma yaqumu ahaduhum, har zai zo waninsu cikin wayannan shirarin nas, ya qumu ahaduhum bi ummihi wa ukhtihi wa bintihi yankihuha. Mutum ya auri uwar shi ko ya auri yar uwar shi ko matar shi, ko fara jin mutum mata ma za ta zo ta ce na auri ɗana ba, ko fara ji ba, da ya uwa da ɗiyar shi. Wasat tariq, wannan zinan ma za a zo mutum yana zina da mahaifiyar shi ko kanwar shi ko yar shi ko ɗiyar shi a tsakiyar hanya. Ya qumu anha wahidun wa yanzu alaiha akhar, wani na tashi wani kuma yana hawanta. Za a zo mace wani na hawanta ya tashi, kuma wani ya zo ya me ya hauta. La yunkiru wala yughayyir. Shi wannan uwar shi ce uwar shi bai jin, bai inkari, kuma bai jin kishin ana zina da uwar shi, wani ya hau wani ya tashi. Fa afdaluhum yawma idhin man yaqul, mafi kyawun mutum wanda ya fi su a lokacin, law tanahaytum an tariq kana ahsanu. Wanda ya fi su falala a wannan zamani, wanda zai ga suna wannan zina sai ce kai kuna yi tsakiyar hanya, da ma kun samu gefen hanya kuna yi, to shine wanda ya fi kyawu a cikin wayannan mutanen. Matsalan ana yi akan hanya. A zamanin da muke yanzu, duk mai son ya ga masu zina yanzu hayyan yana iya gani kuma yawa. To me zina? Fa yakununa kazalika, haka nan za su kasance suna zina hatta la yabqa ahadun min ahadun ko min auladin nikah, har zai zo babu dan aure na halal. Wa yakunu ahlul ardi auladus sifah, duka za su ma yan shegu. Fa yamkusuna kazalika ma sha Allah, kuma su daɗe haka 'yan shegu. Thumma yuqir Allahu arhaman nisa, sai Allah kuma ya kulle mata ba su haihuwa 30 sana, shekaru wato 30. La talidu imra'atun, mace ba ta haihuwa, wala yakunu fil ardi tiflun, kuma babu yara kanana. Wa yakunu kulluhum auladu zina, duk ayan zina, shirarun nas, wa alaihim taqumu sa'a. Zina za ta yawa ƙarshen zamani, shine fitan kan hanya, ba mai iya ihu, ba mai inkari, kuma ba mai kishi. Yale University sun yi wani research suka ce out of wedlock childbirth has become more common worldwide since 1960. Su ma turanan da suke farawa daga 1960 suka fara. Daga 1960 zuwa yanzu 'ya'yan shegu sun fara yawa. A New York City an ce kashi 45 in ka ga mutum a New York, wato in ka ga mutum biyu mafi yawa ɗaya ɗan zina ne. Kuma yana watsuwa a duniya. A Chile shine garin da suka fi 'yan zina. Wannan daga 1964 zuwa 2014 yanda ake haihuwan 'ya'yan shegu ne a America, wannan na sama buƙaƙe ne suka fi yawan 'ya'yan shegu, don sun fi talauci da rashin karatu. Sannan mutanen Spain wa Hispanics kai, sannan kuma white. Amma abinda za ku lura, graph din yana me? Yana tashi ne, yana karuwa. 'Ya'yan shegu na karuwa, 'ya'yan aure suna ragewa. Duniyar da muka tunkara kenan. To an Abi Umama radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu la yazdadu al-amru illa shidda. Al'amari ba zai karu ba sai ƙara tsanani. Walal mal illa ifada, kuma kuɗi zai ƙara wanzuwa. Wala taqumu sa'a illa ala sharar min khalqihi, kuma sa'a ba za ta zo ba sai akan mafi sharrin al'umma. Wato dukiya karuwa za ta yi, kuma fasikanci da iskanci yana karuwa, tare suke karuwa, har mutane su bambance da Allah, ba abin da suke yi sai maganan zina. To cikin irin wannan halin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya ati ala nas, sayati ala nas, zai zo akan mutane sinuna ko Wayansu shekaru sinina khida, akwai wani wanda yake ce sinina khida yusaddaqu fiha al-kadhib. Mutum ne makaryaci ya zo ya magana a ce a dari a yadda da shi, makaryaci ne fa, a yadda da shi. Wa yukazzibu fiha as-sadiq, mai gaskiya in yi magana a ƙaryata shi. Wa yukhawwanu fiha al-amin, wanda yake amintacce a mai da shi yana ha'inci, yukhawwanu a ce ai bai da amana. Wa yu'tamanu fiha al-kha'in, wanda ba kuma mai yaudaran mutane shi kuma a amince mishi, zo riƙe dukiyar mu mun yarda da kai. Amma mai aminci a ce zo riƙe dukiya, su ce amuna, su ce ba mu yarda da shi ba. Wa yantiqu fiha ar-ruwaybida, a wannan lokacin ar-ruwaybida za su yi magana. Wannan kalma suka ce kila ya rasulullah wa man ruwaybida, me ruwaybida ɗin nan? Qala as-safih, mutum wawa, ya takallamu fi amri al-am. In ya zo magana sai magana abin da ya shafi al'umma gaba ɗaya. Ashe wawa bai kamata ya sa bakin shi cikin hukunci ba, wawa bai kamata ya sa bakin shi cikin me hukuma ba, domin amrul am ne, siyasa ba ta wawaye ba ce, ta masu menene, ba wawaye ke cewa gashi ba. In ba haka ba makaryaci zai zo su yadda da shi, mai gaskiyan gaske zai zo kuma su ƙi yadda da shi. Ha'in, mayaudari, macuci su amince a bashi dukiyarmu ya riƙe, wanda kuma yake zai musu amana su ce a wannan ha'inci ne, ba za su yadda ba. Ƙarshen zamani kenan. To me yasa na kawo wannan abubuwa? Duk muƙaddima ce. Me yasa? Domin a muku shimfiɗa hukumar musulunci. Wato zai zo lokaci alfiraru biddin huwa jihadul muslimin hina idhin. Ka tsira da addinin ka nema shine addinin musulunci ke nema wurin ka. Ka tsira da addinin ka shi ake nema, ba ka zo ka fara wani hayaniyan kana neman abin da ko sahabbai sun kasa ba. Kama tsira da addinin ka da yadda abubuwa ke ɓaci. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yushaku an yakuna khayra malil muslim, ya kusa mafi alherin dukiyar musulmi ghanam, wato awaki yake da shi, yattabi biha sha'ful jibal, yana bin gefen duwatsu wa mawaqi qatan da kuma ruwa ke sauka, ya firru bi dinihi min alfitan, ya gudu da addinin shi daga fitina. Ko juma'a ba zai ba, yana neman inda ba kowa daga shi sai yan ganam ɗin shi kawai, ya tsira da addinin shi don lalacewar mutane. Wa huwa ka'in, yana nan zuwa. An Jabir bin Abdullah qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu la tazalu ta'ifatun min ummati. Sai aka samu ga Jabir wani faraj, ba za ta guje ba wata ta'ifa, wani ɓangare na al'umma ta yuqatiluna alal haqq, suna yaki akan gaskiya, zahiri na la kiyama, suna masu cin nasara har tashin kiyama. Kenan ta'ifa ta musulmai kadai za ta rage har tashin kiyama. Ta'ifa kuma ta'ifa za mu zo mai bayanin ta'ifa ba ita ce al'umma ba. To in babu ta'ifa ita kuma ba ta da hukuma. Kun gane marbatul faras inda aka ɗaure dokin, kun gane? Duk bayan lalace wannan lalace wannan sai a samu wata ɗan ta'ifa, ƙungiya ta musulmai tana kan gaskiya kuma ba mai iya cutanta, tana nan riƙe da gaskiyanta. Ta'ifa ba daula ba. Ma'ana in daula ta tafi ta tafi kenan, ba za ta sake mai dawowa ba. Duk wani abu da za ka yi na dawo da ita kuma kakkaje wurin neman dawo da abin da ba zai dawo ba, kuma kai kanka ka fita daga addini. Lan yushadda dina ahadun illa me illa galabahu. In ka nemi abin da ba za ka iya ba, misali ne mutum in ya tashi tsaye jiri yake yi ya faɗi ya suma, sai ya zo sallah, ba an ce ya zaune ba, in ba zai iya ba ya me a kwance ko, sai ya ce a'a ni sallan nan a tsaye nake so in yi ta. Shikenan sai ya tashi, ya tashi ko sai ya faɗi ya suma ko ya mutu. Nan ibada yayi ko kashe kanshi yayi? Ya kashe kanshi. Wala tulqu bi aydikum wala ta'alu, ka kashe kanshi yayi. To sai jama'a da yara da masu abun nan sun gane wannan haqa'iq. Saboda haka ga wanda hadisin ma da ya fi bayyana wannan abun, Ahmad ya ruwaito shi, an Abi Umama al-Bahili an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yunqadanna ura al-islam urwatan urwa. Za a warware Za a warware wato makamin musulunci damƙi damƙi. Fa kullama in qadat urwa, duk lokacin da wani damƙi na musulunci ko igiya ta musulunci ta warware, tashabbatha nasu billati yaliha, sai mutane su koma ga wani abu na musuluncin da yake bin wannan. Wa ulahunna naqdan, farkon abin da za a warware al-hukum, za a ba hukunci da Qur'ani da littafin Allah da sunna, shari'a za ta ɓace. Shine a wannan abin da za a fari. In an bar shari'a sai mutane su kama abin da yake kusa da shari'a, su ta kamawa, su ta kawo ma. Wa akhiruhunna sala, na fi ƙarshe ma sallar za a zo ita ma babu ita. Kuma ni na ganin mun kai ma sallar babu. Da yanzu kana musu da malamai ne akan sallah, ba wani abu ba. Shari'a fa na yi. Wannan ya nuna mana kullum kai wanda zaka iya, fattaqullaha mastata'tu, domin ba za ka yi wannan ba sai ka yi intiqali zuwa wanda zaka iya, kai ta intiqali har ka zo za a zo sallar ce kake ƙoƙarin ka tsare. To saboda haka bari mu duba khilafa ta musulunci ka nizamin hukum, kamar wani tsari na musulunci na mulki, domin akwai mulki iri-iri, akwai Faris, akwai Romawa, akwai Majus, da yawa mulki iri-iri akwai shi a duniya. To ita khilafa wadda musulunci ta zo da shi, bari mu lura shi. Wa qad qannana al-khalifa Umar bin Khattab, lalle wanda ya kawo ka'idodin yadda za a yi musulunci, ake asasa musulunci, tansibul khalifati fi hadisin tawilin rawahu shaykhan. Akwai hadisi, dogon hadisi, Umar musamman kamar yadda muke wa'azi yau kan siyasa ko haka Umar ya keɓe wata juma'a ya ce wannan juma'a zan yi bayani ne kan yadda za a yi khilafa, yadda za a yi hukuma don mahimmancinta. Wannan hadith Ibn Abbas ya rawaito shi. Ba za mu iya kare shi ba duka yau, amma mu yi hankuri, yana da mahimmanci. Domin me? Ko da yake mun sani, wai ko ka karanta mutum ayoyin Kur'ani muhkama bayyananna, ba wai dole ya da kai ba, sai ya ce a wannan tawilin ka ne, ba kai yake yaƙi ya shi ba. Daman Kur'anin bai da wani matsayi a zuciyar shi. La yujawizu taraqiyahum, Allah ya faɗa za a zo samu samari suna karanta Kur'ani amma bai wuce me bai makogwaro. Saboda ka karanta mishi aya bayyananna muhkama, ba ta tasiri kan shi ba, zai bi son zuciyar shi nan. In ka kama hadisi sabbatacce ingantacce bai aiki da shi, daman son zuciyar shi yake so, ba hujja ba ne. Amma me, har yanzu akwai alheri a cikin al'umma, wayan suna in sun ji Allah ya ce, sun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sun ji abun nan, sukan yi aiki. To dan su ne za mu tsaya mu karanta wannan hadisin ɗaya da ɗaya. An Ibn Abbas qala kuntu uqri'u rijalan min al-muhajirin minhum Abdurrahman bin Auf. Ibn Abbas hibr al-umma, Allah ya koya mai tafsirin Qur'ani, domin shi saurayi ne lokacin da musulunci ya zo, bai manyanta ba. Ya ce nakan karanta wa mazaje daga muhajirin, a cikinsu hadda Abdurrahman bin Auf, nakan je in koya musu Kur'ani. Wannan kuma ya nuna kenan in mutum matashin malami ne, kada ya ce a'a, al'ilmu ya'lu wa la yu'la alaihi, wai ba zai je wurin manya ya koya musu ba, don akwai suna cewa wai sai dai a zo mishi. La, in dai kana so alheri ka je wurin manya ka koya musu. A cikin wanda yake zuwa yana koya wa Qur'ani, Abdurrahman bin Auf. Fa bainama ana fi manzilihi, ya ce da naje gidan shi wanda ya sauka Amina biminan, an je haji, wa huwa inda Umar bin Khattab, shi kuma yana can wurin Umar bin Khattab, fi akhir hajjati hajjaha, a hajji na ƙarshe da Umar bin Khattab yayi. Yace iz raja'a ilayya Abdurrahman, yana cikin inda aka saukar da shi Amina, sai Abdurrahman ya dawo daga wurin Umar. Faqal, sai ce ma Abdullahi bin Abbas, law ra'aita rajulan ata amiral mu'minin, da kaga yau wani mutum ya zo wa amirul mu'minin, faqala ya amiral mu'minin, yake ce Umar, ya amiral mu'minin, hallaka fi fulan يقول لو قد مات عمر لقد بايعت فلانا، فوالله ما كانت بيعة أبي بكر إلا فلتة فتمت. Shin me gare ka ga wani mutum fulan, wani mutum ya kule ya zo yana cewa inda Umar zai mutu Laqad bay'atu fulana, ni kuma shi mutumin ke kuma zan yi mubaya zuwa ga wani, ya ambace shi, kuma ya rantse cewa shi wannan da zai mubaya ga wani, fa wallahi ma kanat bai'atu Abubakar illa falta. Ai bai'ar da aka yi Abubakar ita ma ba abu ba ne sai wani abu da ya zo haka kawai faj'atan, falta yani faj'a, ba tare da shiri ba, kamar haɓo, fatammat, kuma ta cika. Ashe kenan in an yi bai'a faltatan tana cika, tunda ta Abubakar ta cika, saboda haka ni ma da na ji Umar ya mutu zan je yi ma wani mubaya'a. Fa ghadiba Umar, Umar ya hushi. Thumma qala inni insha Allah, lalle ni laqa'imul ashiya, lalle da maraice fi nas cikin Mina zan tashi da maraice cikin mutane, fa muhadhdhiruhum haula alladhina yuriduna an yaktasibu umurahum. Lalle zan tashi a Mina cikin mutane in musu gargaɗin wa'annan mutane da ke ƙoƙarin su ƙwace musu, su sace musu haƙƙinsu, domin haƙƙin shugabanci yana hannun wa? Yana hannun wa? Yana hannun al'umma, baya hannun mutum ɗaya ko mutane kaɗan. Haƙƙin mutane ne ake so a sace. Shine Umar ke so ya tashi cikin mutane musulmai gaba ɗaya musu ce to kai, haƙƙin mutane, hukunci haƙƙin mutane ne, ba haƙƙin wani ba. Qala Abdurrahman, shi Abdurrahman ke gaya wa Abdullahi bin Abbas, fa qultu ya amiral mu'minin, shi Abdurrahman bin Auf yake cewa ya amir la taf'al, a'a kada kai wannan, ka tashi cikin Mina ka tara jama'a musulmai ka ce musu zaka musu wa'azi, ka tsaya ka musu gargaɗi game da siyasa. La taf'al, kada ka yi haka. Fa innal mausima, lokacin hajjin nan, yajma'u ra'a'an nasi wa ghawgha'ahum, yana tara yayan mutane. Gawga ne za ku ce musu? A'a, ya ito yaye yayan mutane, tarkace shi ya kyau. Kun san shi ake magana? Hajjin da Umar ya yi na ƙarshe, duka wanda ke wurin nan tabi'i ne, domin ya ga sahabi, amma aka ce cikinsu akwai tarkace. Tarkacen da har ba a iya magana siyasa a cikinsu. Kun fahimta? Shi yasa Malik a Madina ya ce ba gurin kowa nake ɗaukan ilimi ba. A Madinan ma ba gurin kowa ba ɗaukan ilimi wurin tarkace. Yau in ka ce kai za ka ɗauko ruwayoyi, duk abin da aka ruwaito zai yi abin nan da ka ruwaito wurin wa'annan ri'a wa ghawgha'un nas ne ka ruwaito, ka ce a wai tabi'i, shi kuma ya ce maka daga sahabi, baka sani ba. Kana buƙatan faƙihi ya gaya maka a ɗauki wannan a bar wannan, domin akwai gauga wa ra'an nas, tarkace da yaye a cikin mutane har lokacin sahaba. Qala Abdurrahman ko fa innahum hum alladhina yaghlibuna ala qurbika. Kuma Umar in ka zo fa su ne yawancin da suke kusantanka, su za su ji abin da zaka faɗa, na can nesa ma ba za su yi ba. Hina taqumu fi nas, lokacin da kake tsayuwa cikin mutane, wayannan gawa su suke zuwa. Wa ana akhsha, ina jin tsoro, an taquma fa taqula maqalatan, ina tsoro ka tashi tsaye ka faɗi wata magana, yutayyiruha anka kullu mutayyir. In ka faɗi wannan magana, duk mai watsa wannan magana ya watsa ta, wato kamar yadda tsuntsu ke tashi. Wa Allah ya'uha, kuma ba za su fahimci abin da kake nufi ba. Wa Allah yasna'uha, kuma ba za su yad'uha ala mawdi'iha, ba za su ɗauki maganar ka su sa ta akan wurin mizanin ta ba. Fa amhil, saboda ka kai hankuri Umar, amhil hatta tuqaddima al-Madina, kai hankuri sai mun koma Madina. Fa innaha darul hijrati was sunnah. Yana cikin Bukhari da Muslim da 'yan salafiyan nan ke gaya mana mu ba bin sunna. Madina ita ce darul hijra wa fatakhalusu bi ahli al-fiqh wa ashrafin nas. A Madinan ma sai ka keɓe da mutane ahlul fiqh, masu fahimta, wa ashrafin nas, mutane masu daraja. Fataqula Ma qulta, a lokacin sai kai magana ka mutamakkinan, kana mai tabbatar da maganarka, wato kafata. Wa ya'i ahlul ilm, masu ilimi a cikinsu za su fahimce ta, maqalataka, abin da ka faɗa. Wa yad'unaha ala mawadi'iha, kuma za su ɗauki maganar ka su sa a mizanin ta inda wurin da take. Faqala Umar: amma wallahi insha Allah la aqumanna bidhalika awwal maqamin aqumuhu bil Madina. Wallahi ina zuwa Madina, farkon tsayuwa na cikin mutane zan yi wannan maganar da nake so in Arafa, in an yi Amina. Abdurrahman bin Auf, shi yasa lokacin da aka cika wa Umar wuka a masallaci Abu Lu'lu'a, farkon mutumin da ya tuna ya ce Abdurrahman bin Auf yana ci, dan cikin duhu duhu suke sallan asuba. Fikum Abdurrahman, ashe na nan. Sai ya jawo shi, shi ya ƙara sallan asuban nan. Aka ce sallan asubar da tafi gajarta a Madina da aka sani. Domin su sauri su ƙare su sallame su ɗauke me Umar ya yarda da mutumin nan ko? Saboda haka ya ce a jira je Madina, can ne za a fahimci maganarka, a ɗora ta a mizaninta. To yau wani ɗalibi ya ce a na ruwaito hadisi daga Baghdad, na ruwaito hadisi daga can, na ruwaito, ka san wurin wa ka ruwaito? Ka ce ba za ka bi mazhab ba. Mazhab ɗin da aka tantance su wa'annan hadisan, aka ce ga yanda za ka yi alwala, ga yanda za ka yi haji, ga yanda za ka yi kaza, ga shi ne fa kawai. Wai ce a ba zan bi ba, zan bi riwayat. To wa'annan rijal ɗin ne kake za da yawan su cikin wannan gaggawa ɗin ne da ru'a. Dan dai yana da sunan tabi'i ba mai da shi min ahlul fiqh wa sunna ba. Kun fahimci wannan abu? Qala Ibn Abbas, to nan Ibn Abbas ya ci gaba da hadisi, ya ce fa qadimna al Madina, muka zo Madina daga haji, fi aqibi dhul hijja, wato bayan dhul hijja. Falamma kana yawmul jumu'a, Umar daga dawon shi kasance ranar Juma'a, ajjalnar rawa, sai muka yi gaggawa. Ibn Umar yake cewa mu je mu zauna kusa da mimbari dan mu ji me zai faɗa, domin ba microphone lokacin. Hina zaghat shams, lokacin da aka yi zawali. Ina masu sallah kafin zawali? Ko ba ku je an yi ba? Duk irin su ne. Ya ɗauko hadisi min ru'a wa ghawgha'in nas, ya zo ya inganta shi, ya bar abin da ya tabbata wurin malamai. Kun fahimci abu? Saboda ka ba kawai an rawaito ba ne, a'a, mai malamai suka ce dole. Su malaman su kuma ahlus sunna wa ahlul fiqh wa ahlul ashrafun nas. Yace sai ya zo hina zakati shams hatta ajida Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail jalisan ila rukn al-minbar. Ko da ya zo da wuri sai ya samu Sa'id bin Zaid yana zaune a rukuni na mimbari. Fajalastu hawlahu, sai na zauna kusa shi, ta musu rukubati rukubatahu, gwiwa tana shafan gwiwan shi. Falan an shaba an kharaja Umar, ban daɗe ba sai ga Umar ya fito. Falan ma ra'aituhu muqbilan, da na ga Umar zai shigo masallaci gashi nan zuwa, qultu la Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail, na ga mishi Sa'id ɗin nan, la yaqulanna al-ashiyata maqalatan lam yaqulha منذ istukhlifa. Yau Umar zai wata magana da bai taɓa yin ta ba tun da aka sa shi khalifa. Fa ankara alayya, Sa'id bin Zaid ya ce kai me zai faɗa? Wa qala ma asait an yaqula ma lam yaqul qablahu, me zai ce da bai ce ba da irin to me ya rage bai ce ba. Fajalasa Umar alal minbar, Umar da ya zo dama liman ya zo a farko zai ina ya zauna kan minbari. Falamma sakata al mu'adhdhin, mu'adhdhin yayi kiran sallah da ya shiru, qama fa asna ala Allah, ya yabo zuwa ga Allah bima huwa ahluhu, abin da Allah ya dace da shi. Qala amma ba'du fa inni qa'ilun lakum maqala, lalle ni yau zan gaya muku wata magana, qad qaddara li ana qula, lalle Allah ya kaddara zan faɗe ta. La adri la'allaha bayna yaday ajli, zai wannan maganan tana gaban ajali na, wato mutuwa ta kusa. Faman aqalaha, duk wanda ya fahimce ta, wa wa'aha, ya ɗauke ta kuma ya riƙe ta, falyuhaddith biha haythu intahat bihi rahilatuhu. In ya ɗauki wannan magana ya fahimce ta, ya ɗauke ta iyakan inda raƙumar shi za ta kai je ya ballaga wannan magana. Ana son kowa ya ji, amma sai ka fahimce ta kuma ka ɗauki maganan shi. Wa man khashiya Allah ya qila, wanda ke kuma tsoron ba zai fahimce da ba, fala uhillu li ahadin an yakdhiba alayya. Wanda yake tsammanin fa bai fahimci abin da nake ce ba, to ban halitta ma wani ya je mun ƙarya ba. Thumma innahu balagani, na cire abubuwa da ta magana kan rajin zani, na ciccire abubuwa mun ka zo. Thumma innahu balagani, idan muna maganar siyasa ne, nan ne zai maganar siyasa. Thumma innahu balagani anna qa'ilan minkum yaqul, lalle ya zo mun cewa mai faɗa a cikin ku yana cewa wallahi law mata Umar, in Umar ya mutu bay'atu fulanan, lalle zai yi ma wani baya'a. Fala yaghtarna imru'un, wani daga cikin ku kada ya rudu an ya kula inna ma kanat bai'atu Abi Bakar falta wa tammat. Kada wani a cikin ku ya rudu ya ce ai to ai ya kasance Abubakar shi ma an mishi irin wannan mubaya'a kuma ta cika. Ala wa innaha qad kanat kadhalika, eh ta kasance haka nan, walakin Allah waqana waqa sharraha, amma Allah ya tsare mu daga sharrin wannan kuskure. Walaysa minkum man tuqta'u al'anaqu ilayhi, babu kuma a cikin ku wanda tuqta'u al'anaq kinaya ci an yusra'un, babu wani a cikin ku wanda mutane suke gaggawa zuwa gare shi misali Abi Bakr, babu shi. Duk cikin ku wanda mutane ke gaggawa zuwa wurin shi kamar Abubakar babu shi. Man baya a rajulan, duk wanda ya ma wani mutum mubaya'a an ghairi mashuratin, ba tare da shura min almuslimina na musulmai ba, fala yubaya'u huwa walallazi baya'ahu taghayrata an yuqtala. Wannan mutumin nan da ya mai mubaya'a ka a mishi mubaya'a, haka nan wannan da ya mai mubaya'a shi ma ka a bi shi, taghayrata an yuqtala, wato don a samu tsari don kada a kashe su biyu, don ka kashe su biyu. Domin duk wanda ya ma wani mubaya'a, sannan musulmai suka zo suka yi ma wani mubaya'a musulmai da shura, to musulmai da shuran nan suna da haƙƙi su kashe wayancan, domin ba a ce mutum ɗaya ba. Ashe wa amruhum shura bainahum nan ya fito ko? To yake kafa daular musulunci sai da shura, amma wani ba zai ce ya buge wai shi kadai ko su biyu ko su uku su naɗa wanda suke so ba, sai an yi shura. To sai Umar yake so ya ba da labarin, tunda an ce zaɓen Abubakar falta wani abu ne ya zo faja'a kamar haɓo. Wa innahu qad kana min khabarina hina tawaffa nabi Allah, tawaffa Allah nabiyahu. To abin da ya kasance na labarin mu lokacin da Allah ya ɗauki annabin shi sallallahu alaihi wasallam, illa anna al-ansar khalafuna, mutanen ansar suka saba muna, wajtama'u bi asrihim, suka taru gaba ɗayan su fi saqifati Bani Sa'ida, suka samu abin da khaiman wani Bani Sa'ida suka taru. Wa khalafa anna Ali wa Zubair, a cikin kuma sahabbai yan Quraysh, Ali bin Abi Talib shi ma ya saba ma Abubakar da Umar, da kuma Az-Zubair bin Awwam shi ma ya saba musu. Wa man ma'ahu ma, da kowa Ali da Bani Hashim, Zubair shi kuma da kasan yan uwan Asma bint Abi Bakar ne. Wa qala qa'ilun min al-ansar, na tsallake mun koma da wurin shahid, akwai maganganu da yawa yanda abun ya zo. Bayan an yi ta rikici sai qala qa'ilun min al-ansar ana udhailuha wa muhakkakun wa udhaiquha al-mujarrab. Wani cikin ansar ya ce lalle ni ne mai wato basiran sanin yanda zan fitar da matsalan nan tunda an ki samun ci gaba. Minna amirun wa minkum amir. A raba kawai, ansar suna da amir, muhajir na da amir. Ya ma'ashal Quraish, fa kathura al-laghat. Daga cewa wannan magana shikenan hankali ya tashi, surutu ya tashi, irtafat al-aswat, sauti ya tashi, ba wanda ke jin maganan wani. Hatta fariqatu min al-ikhtilaf, sai Umar yake faɗa har sai da na ji tsoro, kai al'umman nan za ta wargaje, saɓani ya shigo. Fa qultu ubsut yadaka ya Abubakar. Da ga hayaniya rikici, sai Umar ya ce wa Abubakar ubsut yadaka, miƙo hannunka ya Abubakar. Fa basata yadahu, sai Abubakar ya miƙa hannun shi, fa baya'tuhu, na ce na maka mu baya kai ne khalifa. Wa baya'hu muhajiruna, sai muhajirai da Umar yayi haka sai kowa kuma ya dinga bin Umar.
Suna ma Abubakar mubaya'a. Thumma baya'athu al-ansar, su ma ansar da suka ga muhajirin sun yi, sai suka je suka yi wa Abubakar. Wa zauna ala Sa'ad bin Ubada, sai kuma muka tsalle muka je wurin yana cikin su shi ma, amma ƙi mubaya'a. Fa qala qa'ilun, wani mai faɗa minhum daga cikin ansar ya ce qataltum Sa'ad bin Ubada, don yana so a bashi amir, khalifa, shine shugaban ansar. Da ya gani ma Abubakar mubaya'a, suka ce ai kun kashe Sa'ad. Fa qultu qatala Allahu Sa'ad bin Ubada, a'a, Allah ne kashe shi. Qala Umar wa inna wallahi ma wajadna fi ma hadarna, ba mu samu a cikin wanda suka halarci wannan min amrin aqwa min mubaya'ati Abubakar, ba mu ga wani wato wanda suka halarci mu ga wani abu wanda fi ƙarfi ba kan mun yi ma Abubakar mubaya'a. Mena khashina in faraqna alqawma, mun ji tsoro in mun fita daga Saqifat Bani Sa'ada din, in mun fita walan takun bai'a, ba tare da an yi mubaya'a ba, an yubayi'u rajulan minhum, lalle za su yi ma wani daga cikin su mubaya'a. Fa imma baya'nahum, in sun yi mu kuma wani mubaya'a, ko dai mu mishi mubaya'a ala ma la narda, akan abin da ba za mu yadda ba, wa imma nukhalifuhum, ko kuma ta mu ma ba mu yadda ba, fa yakunu fasadun, musulunci ya samu barna. Shi yasa muka yi ma Abubakar mubaya'a a lokacin ba shiri, ba mun je maganan baya ne, mun je magana tsaya a yi shura a yi komai, sai muka same su suna son su naɗa wani. In mun bar su za su naɗa, in kuma sun naɗa ko mu bi shi ko mu yi saɓani, fasad. Saboda haka sai aka yi wa Abubakar. Sai ya ce faman baya a rajulan ala ghairi mashuratin min almuslimin, duk wanda ya yi ma wani mutum mubaya'a ba tare da shawara da musulmai ba, fala yutaba'u, ba za a bi wannan mubaya'a ba. Walallazi baya'ahu taghayyarata an yuqtala, haka nan kuma wannan da ya mai mubaya'a shi ma wato wurin karewa dan kada a kashe su biyu. Taghayyarata yani hizaran. To wa hakaza bishura buya Uthman. Wannan abinda Umar ya assasa cewa nan gaba khalifa ba irin yadda aka zabi Abubakar ba za a yi, abinda za a yi wa amruhum shura, kuma ya tabbata an yi wannan shura. Haka za wato bishura buya Uthman radiyallahu anhu. Fa fi sahihain, shi kuma da Umar ya mutu ya ce mutum shida aka yi ta abubuwa, ga shi abin cikin sahihain ya ce falam majtama'u, mutane suka taru a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tashahhada Abdurrahman, shi Abdurrahman bin Auf yana cikin shida, sai ya ce baya so, sai aka ce to kai ka zama kai ne zaka zabi. Ya bi yana ga abin da ya ce bayan ya tashahhud, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, thumma qala amma ba'd ya Ali, sai fara da kiran Ali bin Abi Talib, inni qad nazartu fi amrin nas, ni lalle na duba al'amarin mutane, domin ya keɓe da mutane duka, zo kai ya shiga gidan wannan, ya shiga wurin wannan, wai kai wa kake so, kai wa kake so, kai wa kake so. Falam arahum ya'diluna bi Uthman, ba wanda naga wanda ya ce a'a ya kauce bai son Uthman. Fala taj'alanna ala nafsika sabil, saboda haka kakka sa wata hanya a kanka. Fala taj'alanna ala nafsika, kakka sa wata hanya a kanka. Uthman, Abdurrahman bin Auf ya ga Ali bin Abi Talib, kayi mubaya'a ko mu kashe ka. Tsananin kenan. Me yasa Usman bin Affan aka sa shi khalifa? Domin dukkan mutane wa suke so? Ashe ba a zaɓen mutum don kai kana son shi, sai wanda mutane wa shine musulunci. Faqala li Uthman, sai Abdurrahman bin ce ubayyuka ala sunnatillahi wa sunnati rasulillahi wal khalifatayn min ba'dihi, zan maka mubaya'a akan sunnan Allah, akan sunnan manzon Allah da khalifa biyun nan, wato Umar da Abubakar ba'dihi. Fa baya'ahu Abdurrahman wa baya'ahu nas. Da yayi sai mutane suka suna ta ba'a muhajiruna wal ansar wal umara wal ajnad wal muslimun, hadda Ali bin Abi Talib shi ma yazo yayi mubaya'a. Da yayi mubaya'a mutane suna ce ahsanta ahsanta, ka kyauta ka kyauta. To ina madaurin dokin kama ke camar batal faras, Za mu zo, ina gani ba za mu iya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza buyi'a li khalifatayn faqtulu al-akhar minhuma. In wannan yayi ma khalifa wannan, to wanda aka fara ma na biyun da aka yi ma, bayan an yi musulmi sun taru sun yi mubaya'a, sai wani ya fito shi ma aka mai mubaya'a, ce a kashe na biyun, al-akhar minhuma. Don ba a son a raba al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Muslim. Daga sahihain kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kanar banu Isra'ila tasusuhum anbiya. Su bani Isra'il ba su da matsala, in annabi zai mutu wani annabi ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Su annabi ne wani zai ce ga wani annabi Allah ya fitar muku, su ba su da matsala. Fa kullama halaka nabiyyun khalafahu nabi, annabi ya mutu sai wani ya zo. Wa innahu la nabiyya ba'di, amma ni ba annabi bayana balle in ce zama khalifa na. Sai kunu khulafa'un, khulafa'u tunda ne mamnu' min as-saf ko fa yakthurun, za a zo a yi khulafa da yawa da yawa, kuma za su yi yawa. Za a zo lokacin da khalifa da khalifa da khalifa. Qalu fama ta'muruna? Qala fu bi bai'ati al-awwal fil awwal. Ku fara cika alkawalin bai'a da aka yi ta farko ba ta biyu ba. Utuhum haqqahum, ku ba su haƙƙin su, fa inna Allaha sa'iluhum amma star'af. Lalle Allah zai tambaye ku game da abin da ya ce musu su kula da ku. Wato in an yi khalifa da khalifa da khalifa, na farkon shine khalifa. Ba za mu iya ci gaba da maudu'in daular musulunci ba sai dai sati mai zuwa kuma, domin ba za a iya ba maudu'in haƙƙin shi ba. Amma yau abin da za ku fahimta, za mu zo da tsarurruka bayan daular musulunci ta adadin khulafa, magana in khulafa suka yi yawa, da Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu na khalifa a kashe shi ko, to zai zo kuma har kashe shi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu a kashe shi ba, domin wurin kashe shi kuma mafsada a'zam minha za ta zo, domin daula khalifa na Andalus, wani na Baghdad, to yaushe za a je a kashe shi? Taba'adat al-aqtar, ba zai yiwu ba. Sai malamai su zo su ce to ba komai, kowa ya bi na wanda ke kasan shi, a fara ragewa. Wasu qutul khilafa, za mu zo mu magana yadda khalifa kuma gaba ɗaya ma aka ce an ba ma mai son ta, kwan mangoro ne aka ce ka yarda shi ka huta da me haka. To da kuma yadda wayannan daulolin suka fito duka, da kuma abin da malamai suke faɗa game da shi. Abin da kawai nake so a shahid nan, shin za ka iya yin khilafa ta musulunci, khilafa hukuma musulunci ba tare da haɗa musulmai ba su yi shura? Zai yiwu? Ashe kenan duk cikin tsare-tsaren hukuma a yi juyin mulki na soja, military dictatorship, musulunci ne? Uba ya mutu ya ɗan shi, mulukiya, musulunci ne? Domin ba shura. Ishtirakiya, communism, musulunci ne? To duka cikin anzima da zaka gani, wace anzima ce mutane ne ake cewa ku zaɓi wanda kuke so, kamar yadda musulunci ya ce wa amruhum shura? Cikin anzima, cikin tsari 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 na mulki, wane ne ya fi kama da na musulunci cewa mutane su zaɓi wanda suke so? Wane ne ya fi kama da shi? Demokratiya. Saboda haka wanda ce yawo kada ka yi zaɓe, bai san kuma wannan hukuncin ba, dole ne, fard ne bil kifaya. In wasu suka yi dole dai sai da shugaba. Shugabanci dole ne, ba ran da za a ce a zauna anaki ba shugaba. A'a, har gara aka ce shugaba ja'iri mugu da rashin ba shugaba. Domin ba shugaba, mutum kawai ya gama ta kai yana so sai ya shiga da daddare ya kashe ka, ya ɗauke ta. Ko ya ga ɗiyarka, shine anaki. So dole sai da shugabanci. Saboda haka in har muka samu wannan abubuwa gasu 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 gasu, sai mu duba na ɗaya wanne ne ya fi sauƙi da ba zubar da jini.
Sannan wanne ne ka'idar shi da mabadi'in shi suka fi kama da na musulunci, sai zama wajibi musulmai su yi shi. Kamar yadda aka hana cin alade, aka hana cin abubuwa mushe, amma in mutum ya zama cin fama na tura gaira bagin wala adin fala ithma alaiha. To haka nan gashi a gaban mu anzima hukum, ga sunan ga sunan, sai mu duba mu zaɓi wanda ya fi kusa da me? Da musulunci. Wani zai ce maka, to me yasa ba za mu koma na musuluncin ba mu yi ta? A wanda suka fi ka alheri, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in za mu zo sha sati mai zuwa za ku ga su ma sun kasa. Usman ɗin nan bin Affan, kai sahabi Abdurrahman bin Auf ya ga Aliyu bin Abi Talib ya ce la taj'alanna ala nafsika sabil. Ai wannan din shi al'amarin wasa ne. In har su haka, ya wayannan ru'a wa ghawgha'in nas. Sai in ka ce kana so kai khilafa islamiyya, to wace tawa za ka yi? Ina take balle ka yi ta? Domin daga khulafa rashid sai kuma muluk, sarakuna, Mu'awiya dan shi, Yazid, haka muluk. Amma kuma duk lokacin da hukumar ta canja, duka malaman wurin nan sai ku ce isbiru, isma'u, wati'u. Ta canja fa, ta fita daga khilafar nubuwa, ta ɓaci, sai malaman wurin su ce ku yi hankuri, domin zubar da jini ne ba a so. Dama ita khilafa don ta tsare jini ne. To in wurin neman ta a kafa ta ya zama jini za a zubar, sa ce a'a, ya hankuri da wancan. Ku duba Boko Haram, abin da ya faru a Maiduguri. Wani malami ne nan muka zo ana meeting lokacin tsananin yaƙin Boko Haram, ya ce akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce za a zo ƙarshen zamani mata za su yawa, mata za su yawa, maza su yi ƙasa, hatta ya kuna liqayyim wahid 50 imra'a, har mutum tsayayye wanda zai iya riƙe mace shine Qayyim. Ar-rijalu qawwamuna ala nisa. Mutum da zai iya riƙe mace ɗaya, mata ga sunan kuma 50. Ya ce muna ji wani hadisi, mu mun gani a Maiduguri mutum ɗaya da mata 200, domin an kashe me? An kashe mazajensu. To menene a cikin musulunci ya yi zafi da za ka ɗauki makamin da zai kuma sa 'ya'yanku da a kakkashe su? Ba wani abu a cikin musulunci da zafin haka. In dai har yin wannan abun zai kai har da 'ya'yanka da matanka a kakkashe ku, a'a, a zauna a duba gani. Kun fahimta? Domin ainihin kafa musulunci ne don ya kare dukiya, ya kare jini, ya kare mutuncin mutane, ya kare hankalin mutane, ya kare kuma dangantaka ta mutane a bazina. Shi ne zo ya yi cikin su ya kare jini. To in ka ce za ka neme shi, amma wurin neman shi zai zubar da jinin musulmai da wayanda aka yi mu'ahada da su, kaga ka shiga wani ɓanna. To in mun fahimci wannan faham sahih haƙiƙi, sai mu ga cewa kamar yadda malamai suka zo abaras ajiyal duka, ku yi hankuri, ku yi hankuri, ku yi hankuri da shugabannin nan, ku yi hankuri da su, ku nemi haƙƙinku da suka ƙi baku wurin wa? Wurin Allah. Amma su in suna da wani haƙƙi ku ba su. In ya doka ma haraji, ba shi, ya da ke ka, ya hankuri. Ko ku nemi haƙƙin ku wurin wa? Wurin Allah. Me yasa ka ce haka? Domin kun ce za ku yaƙe su, za a zo a rasa alƙatil wa maqtul fin nar, za a rasa mai gaskiya. Allah shirya da mu. To ina ganin ai natijan ma ta zo tunda ba buƙata ko?
Ana buƙata.
Eh?
A rana wato.
Rana ya to shi kenan. To rana ya ce insha Allah za mu yi magana yadda malamai suka ce lokacin da khulafa suka zama suna da yawa, da kuma lokacin da khilafa ta faɗi, da kuma yadda wayannan dauloli suka taso akan khilafa da ta faɗi a yadda muke ciki yanzu, da mai kamata musulmi su yi wanda yake ya dace da nassi na Qur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa aqwalul ulama. Allah shirye da mu.
Amin. Amin.
Amin.
Sallu ala nabi.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allah, muna roƙonka, Allah ka shirya da zukatanmu. Wannan tsari da aka fara nuna mana, Allah ya sa mu amfana da shi duniyarmu da lahiranmu. Kuma Allah ya sa mu yi aiki da dukkan abubuwan da muke ji. Shi kuma malam, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi lafiya. Allah, wanda ba su da lafiya, ga Alaramma ya samu bullowa, ya daɗe bai da lafiya, kuma muna masa addu'a Allah ya ba shi lafiya. Akwai waɗanda ba su da lafiya da yawa a cikinmu nan, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suka shiga cikin halin ƙaƙa na kayi, Allah ya warware musu. Waɗanda aka kakkama su, muna roƙon Allah ya sa waɗannan mutane su sake su. A cikin ɓarayi ma akwai allisu taƙi, akwai ɓarawo mai tsoron Allah. Za ka samu sun yi waɗansu yanzu da suka kama waɗansu, suka duba, suka tausaya, suka ga mata da yara, sai suka ce sun sako mata da yaran duka su koma. So wannan kaga akwai alaman wato tausayi a cikin lamarinsu. To muna roƙon Allah ya shiryar da su, Allah ya sa su sake duk kowa da kowa. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa wannan tsari da aka ɗauko a kammala shi lami lafiya. Muna roƙon malam ya tsaya sosai ya sake bincike domin a zo a gama da wannan, don wannan shi karatu ne mai matuƙar muhimmanci wanda zai gama duniya gaba ɗaya bi izinin ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.